Alshek, barka da kasancewa tare da mu.
Alhamdulillah, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mallam, ya gajiya?
Alhamdulillah.
So idan muka duba za mu ga cewa a wannan makon ne wanda aka ce za a fara gudanar da addu'o'i na musamman. A menene mahimmanci da makasudin wannan addu'o'i da za a fara gudanarwa a wannan mako kuma ake gudanarwa a wannan mako?
Fara.
Eh, a wannan mako.
Ni ga nuna jiya.
Gaskiya ne.
Eh, shi ne ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, shi dai bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama yana cewa addu'a wa salahul mu'min, ya ce addu'a ita ce makamin mumini. Kuma kamar yadda ka sake cewa na cewa kishin ƙasa, shi ma hadisi yana cewa hubbul watan min al-iman, kaso ƙasan ka yana daga cikin imani. To alhamdulillah, maganan addu'a wanda ake yi a masallatai musamman ranar Juma'a, a Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wato dama yana daga cikin watan aikinsa shi da kansa da kaji Sheikh yana ta yawace yawacen wa'azin nan. To akwai lokacin da yake yana tashi ne yana yawo da kansa, yake fitar da addu'an shekara, yake fitar da addu'an shekara na ƙasa. Yana fitar da addu'a shi da kansa, yake yana rarrabawa zawuyoyi zawuyoyi addu'o'i, hasbunallahu wa ni'mal wakil da irinsu da irinsu, irin wannan addu'o'i. Har ta zama ya dawo yana da wakilai. Na tuna akwai wani zakiru a Kaduna, shi ma aikinsa kenan, aiki yake yawo cikin ƙasa gari gari ana raba almajirai addu'a addu'a wa ƙasa saboda zaman lafiya a cikin ƙasa. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowa ka gani Allah ya halicce shi ne ya yassare masa abin da ya halicce shi akai. Kuma yana cewa kowannenku Allah zai tambaye shi amanan da ya bashi ranar lahira, kuma kowa Allah zai tambaye shi, kullum wasu an ra'iyyati. Su dama yana ga cikin ayyuka musamman na malamai shine addu'a, kuma addu'a ne ita ce za ta riƙe mu. To fara ta irin wannan na juma'a juma'a, akwai shekaran da sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya cika shekara 50 a kan sarauta. To sai ya zama kowane group ana yin masu wasan gargajiya saboda taya shi wannan murna na wannan satin. To sai shi ya jame shi, to shi ya kana da shawara, tunda kowane ɓangare an ba su irin aikinsu, me yasa ba zai ba wa su ma malamai musamman Tijjanawa, mu zo ya ba da sati ran Juma'a duka Tijjanawan Najeriya su zo su haɗu a fadarsa, shi kuma su taya shi kuma su yi nasu gudunmawa kenan. Kamar yadda aka sani, watan alaƙa da take tsakanin masarautar Kano da ɗariƙar Tijjaniya, saboda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya je aikin haji, sai ya zama shi sarkin Kano na wannan zai sake ce masa maji haji Abdullahi Bayero, shi ne sarkin da ya fara zuwa aikin haji. Da ya je ya roƙi Allah dama a cikin roƙonsa Allah ya haɗa shi da kudumin zamani. To kuma yana tafiya, alhamdulillah, Allah ya haɗa shi da Shehu Ibrahim Kaula. Da suka haɗu ya ta hidima a can, sai ya ce insha Allah zan zo in ziyarce ka. To kaji dalilin da ya zamo Alaƙar mafadar Kano da Tijjaniya ke.
An sama alaƙa.
To Abdullahi Bayero ya haɗa wannan alaƙa, shi kuma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala na kuma yi ƙoƙari ya zo.
Ya ce.
Lokacin da ya zo ba wanda ya san shi, za mu tattauna da ko wazirinsa ne. To da ya ce a gaya waziri, a gaya wa sarki ya yi babu mutumin nan, ya fito da sauri ya karɓe shi. To daga nan alaƙan ta haɗu, ya tashi da malamai, sai zama Shehu yana zuwa kullum, yana shigowa ƙasa don wa'azi, wa'azi na addinin musulunci. Saboda haka don shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin ɗan adam akwai wata tsoka, in tsokan nan ta yi kyau mutum ya yi kyau, in ta lalace mutum ya lalace. Sai ya ce ala wahiyar qalb, ya ce zuciya, zuciya, zuciya. Saboda duk ita ce kamar na'urar duk rayuwar mutum, in ta yi kyau to za a ga mutum ya yi kyau, in ba ta yi kyau ba Mutum ya lalace. Muna jin tarihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake wajen Halimatu Sadiya, zaka ji wannan tarihi kullum cewa ya an same shi waɗansu mala'iku sun sauko sun fefe girjinsa, sun ciro da zuciyar shi suka wanke suka mai da ita sallallahu alaihi wasallam. Ya zamo kuma yan adam to shine zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa komai yana yin tsatsa, maganin tsatsan zuciya la ilaha illa, yawaita zikirin Allah. To sai ya zama shi sai sunnanta wannan abun tun daga lokacin aka haɗu, to shi ga game da shi duk shekara. Sai ya zama duk shekara duk shehunan Tijjaniya na Najeriya yawanci mukaddara su haɗu a fadar sarkin Kano, a gayyato can zuriyar Shehu Ibrahim Kawal haɗin su zo, halifan shi ko ya turo wani a zo a haɗu a yi wannan zikiri, a yi wa ƙasa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qala la ilaha illallah dakhala hisni wa man dakhala hisni amina min azabi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya shiga cikin kiyayewa ta. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya shiga kiyaye ta, wanda shiga kiyayewa ta kuwa na tsare shi daga azaban Allah. Sai shi ya ce mu taru mu saka ƙasarmu Najeriya cikin la ilaha illallah.
Muhammadu
Da niyan Allah ya kiyaye ta, Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye dukkan sharri, don ba mu da wani waje sai Najeriya ɗin. Nan Allah ya halicce mu. Saboda dole mu tsaya mu riƙe amanan Allah, kowa ya riƙe amanan da Allah ya bashi. Mutane su daina ganin cewa kamar Ubangiji yana cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un fa ta'ala Allahu malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ke ci haba mutane, ko kun ɗauka na halicce ku da wasa ne? Ubangiji yake cewa ba ku ji tsoron Allah ba. Ko aka gani ba yanzu abin da yake wakilin Allah ne, halitta abin da Allah yake son yayi kenan a cikin al'umma. Kowa da aikin su, ku ɗin nan wannan sana'a haka Allah yayi, ku dama za ku zama masu isar da sako aiki, kowa aka gan shi. To amma abin da Allah yake so kowa ya ji tsoron Allah akan abin da Allah ya bashi. Saboda duniya ba wajen zama ba ne. Kullum muna kallo, kullum muna talaka ya mutu, shugaba ya mutu, mutum ba musamman musulmai ba ku imani da Allah ba ne, ba ku yarda da lahira ba ne. Kowa ya ta yin abin da ya ga dama, sai ka ce an zo a wasai. To dole mutane su ji tsoron Allah. To a irin wannan tarurruka da muke yi, a nan ne shehunai su tana mana Allah, suke mana wa'azi. To kaga tun daga sai ya zama yawanci fadan sarkin ma kamar ta Kano, lokacin da za a yi taron sai ga sarkin musulmi yana zuwa, duka sarakunan ɓangare.
Sun zo.
To a nan kaga sai malaman da suke wa'azi, tunda wa'azi za su yi maganar tsoron Allah, su yi magana, su yi wa'azi kamar yadda ake su kawo ban shugabanni wannan abu. To kaji yadda aka assasa shi kenan. To sai ya zama shi kenan, tunda sai shi yake to yanzu da za a yi, sai muka mai da shi alhamdulillah duk shekara za a fara zikirin juma'a ta farko ta Muharram. To za a yi wannan zikiri a taro a Bauchi, dukkan mukaddamai da saura duka haɗu a Bauchi. To sai ya zama abun yayi yawa, in an fara ɗin har ƙarshen shekara, sai ya zama yanzu sai ka gama wata ran ana yi a nan ɗin can kowanne sai aka ba da izini kawai kowanne su riƙa gabatar da yawanci zikirin. Waɗansu mu namu yanzu wanda shi ya riga ya ajiye shine wannan ɗin za a yi a Bauchi, juma'a ta biyu a yi a Dass. Wannan na wanda shi mu'assasar Sheikh Dahiru Bauchi, wato wanda musamman daga gida ake da wakilci kenan. Amma jama'a kowanne suna yi, za a yi a Bauchi, za a yi a Dass, za a yi a Lafiyan Bare Bari. To da yake yawanci juma'a su huɗu a sati, a wata sati huɗu ake samu.
Wato ya ƙare
Sati huɗu ne gaskiya ne, eh.
To kamar wannan shekara sau biyar aka samu, saboda shekaran ta fara kusa da Alhamis juma'a, kaga akwai kwana juma'a ƙarshe kenan.
wata ya ƙare. Sau biyar. Haka.
To alhamdulillah in wannan an samu kuma sai a ƙara. Muna zuwa fadar sarkin Kano, muna zuwa fadar sarkin Azare, Kagara. Sai kuma Allah ya taimake mu shi sai a riƙe jawo abun ya riƙa komawa fadar sarakuna. Saboda kaga aka je gidan halifa ko shehi na garin daman nan ake yi, amma in an ja abun fada to an al'umma gaba ɗaya za ta ci.
Za su zo, za su yi.
To wannan shine shi ya sunnanta mana alhamdulillah.
Haka ne.
Kama ya sunnanta duk juma'an da aka ta zama ita ce ƙarshe, to za mu zo Abuja. Kuma wannan na ji aka yi wajen shekara 20 kenan da aka na bayan Adamu a shekara aka yi. Ina tunawa ma juma'an da muka yi na farko, mataimakin shugaban ƙasa na zamanin na Sambo shi ya zo shugaba, har ya zo har ya zo har ya zo sau biyu, har yake cewa to wannan rana mun mai da ita ranar addu'a wa Najeriya.
Yana ce da shi da kansa yake lokacin ana yi. To kasan yanayin zamani da yanayin da abubuwa suke, alhamdulillah dai muna gode wa Allah kuma da wannan abu da ake yi.
To Sheikh, da ya kuke tara waɗannan dubban jama'a? Kamar jiya na je na ga ma idona abinda ya farawa make nan tun ba gama da ni ba.
Eh, gaskiya ne.
Ta ya kuke haɗa waɗannan mutane duk da irin ala cikin fargaba na zaman rashin lafiya al'umma ƙasa, babu harkokin tsaro? Ya kuke tara wannan mutane? Kuma jiya na ga nema wasu tambayoyi ma 'yan ƙasar Kamaru Da ƙasashen Kamaru da sauran ƙasashen lahiyar Afirka haka.
duka. To alhamdulillah, da yake don ma yanda ka faɗan ne, akwai wannan 'yan matsaloli da kuma wahala da ake ciki na mota da wani abu. A yanda in ka zo yanda ake da inda abun ya ninninka haka, amma dai alhamdulillah shi kira zuwa ga Allah yawanci zaka ga ana irin wannan abun na mutane suna ƙoƙari za su zuwa. Mu namu kawai dama a sanar ne.
No.
A ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation za ta kiran zikirin na addu'a wa ƙasa, kuma addu'a wa junanmu, ko mu ga junanmu a taro a yi. To kowa yana da wannan shauƙin, saboda shi taro na jama'a da kake kallon shi, Ubangiji yana son taro. Musamman yasa aka ce kaga yanzu an ce ka je sallah, a je a shiga jam'i a masallaci. Me ake cewa? Ake cewa in ka je masallacin nan, in kuna sallah, Ubangiji zai duba zuciyar liman. Ya liman akwai kirki a zuciyar shi? Aka ɗan ga liman misali mai shakka ne, misali wai.
Gaskiya.
Sai a ce a duba cikin mamu, sai a duba cikin mamu a cikin su. To wataƙila duk da ka ji haka, to ana nufin wataƙila cikin mamu a samu wani babban bawan Allah da kowa bai san shi.
Gaskiya.
Ga albarkacin wannan zamansa da mu, sai ga Allah ya karɓi.
Ya
Allah yana son taro. Allah yana son a riƙa taro. Za ga taron sallan juma'a, sallan idi, taron Arfa, komai ya ce a haɗu, a haɗu, a haɗu. Jama'a su haɗu su yi ga junansu. Sannan haɗuwa da junan nan yana kawo alheri da yawa. Shi Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa haɗuwa da juna, mutane su ga junansu, mulaqatul ikhwan ake cewa, haɗuwan yan uwa ya fi wuridin ɗariƙa ma muhimmanci. Sai ya ce me yasa? Ya ce wuridin ɗariƙa yanzu baka yi na safe ba ko na yamma za ka biya. Ya ce amma haɗuwan mutane, wataƙila in aka haɗu wannan haɗuwar, sai ga wataƙila kuma da wuya a sake irin wani ba wani ba za a sake haɗuwa da shi ba. Shi kuma haɗuwa alheri.
Gaskiya ne.
Mutane su ga junansu alheri ne. Haka wannan mutane yawan duk kansu nan su suke biyan kuɗin su, su suke ƙoƙari. Wani duk da wani ya riga san shekara za a yi ya tara abunsa na wannan abu. Kuma ka san da damar jama'a mu suke a cikin ƙasa, kuma ka san shehi damar duk inda ya kira, alhamdulillah jama'a suna zuwa. Wannan shine, wannan su mutane su suke zuwa da kansu, su suke ƙoƙari da himman zuciyar suke zuwa wani.
A akramakallahu, duba da cewa za mu ga kamar yadda abokin aiki na ya maka wata tambaya akan cewa yadda kuke tara waɗannan ɗumbin al'umma da suke zuwa daga sassa daban-daban na lafiyar Afirka, ba ma a Najeriya kaɗai ba. To me ya ƙara jawo hankalin kuma ya zai sa ba za a tsaya kowanne ya tsaya inda yake ba domin ya gudanar da irin wannan addu'o'in, yadda zai kasance cewa tunda ko ina Allah yana gurin?
Gaskiya ne.
Sannan kuma menene bambancin wannan da tambaya ta biyu zan yi a haɗe ne saboda yanayin lokaci. Na ga cewa sau da dama ana jagoranta irin maulidi, wanda shi ma yana da fuska ta irin wannan gudanar da addu'o'in, ko yana da alaƙa tsakanin waɗannan tarukan da ake gudanarwa da na addu'a da na maulidin a lokaci guda?
To shi yanayin yadda kace me yasa ba za a zauna kowa ya zauna a wajensa, a yanzu ma wannan dalilin sai shi yake wannan ma daga ɗaya kaɗan ne ga ta yin al'ummar da muke da ita, cewa yawanci waɗansu sun wakilci waɗansu ne, saboda shauƙin a zo a ga bayin Allah, musamman shi shehi jama'a sukan zuwa cikin shi ya kira taron, shauƙi sukan zo su gan shi a zaune a wajen, ko ya zo saboda kana gani da idon ka ya fi ka ji.
Ya gaskiya.
To yana sa wannan shi kuma wannan taron mu da kaji yadda muke da dai kaga cewa inda na gaya maka ne, misali kamar taron Arfa misali ake faɗa, Allah ya haɗa mu haɗuwa Arfa a ga juna, a fahimci, a ga ka gane kenan. To irin wannan yasa jama'a Allah yana karɓan addu'a din a ko ina. Kuma dama irin wannan din wa'azin zaka zo ka ji kuma za a yi addu'a. To kaga sukan zo su zo misali wani lokaci kamar maulidi da ka faɗa, in za mu yi maulidin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, za ka ga an ɗauko babban jikan shi wanda shi ne ke halifan shi, mun zo da shi. To kaga mutum yana jin labari, To ga Shehu an kawo masa shi da kanshi, an ce ya sauka Abuja, to kaga da gudu zai zo.
Ya gan shi.
A taron Shehu Ibrahim Kaulaha ne ya haɗa mu, ya ce a kaga Shehu Ibrahim za a kawo ƴaƴan shi, jikokin shi. To kowa da ya gani, ka gane, Aha, gare gare zo da idon shi.
Da a bashi labari. Gani da
Gani ba.
To yana ga cikin abin da yake ƙara cikin tarurrukan mu da irin wannan, kuma nan ga shehunan mu duka. Ka ji labarin Shehu wane, Shehu wane, Shehu wane, wani ba ka iya zuwa inda yake ba, zai zo ko zuriyansu za su zo. To wannan gaskiya yana ga cikin abin da yake ƙara ƙarfin jama'a mu duk inda suke. In aka kira ka ga jama'a an zo an haɗu, maulidi ne ko duk wani taro, sai ga jama'a sun zo. Yawanci waɗansu suna kyautin sun zo za su shehi, alhamdulillah, za su ga shehi, za su ga kuma a lokacin an samu waɗansu baƙi manya sun zo. Sannan kuma inda na gaya maka ne, ya su ya su ma a cikin ƙasa kuma za a ga mutane wajen haɗuwa ce mahaɗa. Waɗansu za ka kasuwancin su ma da waye da waye, da za a yi maulidi mutane na kasuwa gaba ɗaya za a gan su ko ina da yadda kasan dai ake a taro. Shi dai daɗinsa taro ne na Allah. Ba a zo aka taro don wani program ko don wani kasuwa, an zo ne taruwan Allah. An zo a ce la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam, sannan a gaya wa mutane sako na shekara.
Muhammadu Gaskiya ne. Yawa malam, to ka zo wurin da nake so in tambaya. To wannan ya zama kaman kafa ce ta wayar da kan al'ummar musulmai.
Sosai, sosai, sosai. Za a ba da sako ka ta yau kuma da ka je me aka faɗa, me aka faɗa, don da yan social media sun yawa. Lokacin za a zo ne me shehi ya faɗa, me aka faɗa. Za ka duba irin wannan shekara ce, to ana kaman irin hasbunallahu wa ni'mal wakil da ake faɗa, yau karatukan Alkur'ani da kuma yanayin ƙasa, cewa mutane su wayar da kansu, kamar da magana da a farko muka fara na mutane su ji tsoron Allah, su gane rayuwar nan fa an zo ne a wuce a tafi. In ka bar rayuwanka ka zama ka lalata ta ka a banza ta tafi, kai ne kai hasara. Kamar yadda Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa a cikin wa'azi cewa shi fa dan adam da ka gan shi nan, watan shi ne Allah ya tarawa dukkan halittun da Allah ya yi. Musamman kaga in ka kalle shi mutum ne, akwai dabbanci kuma a jikin shi, shi ya zama a tsakiya yake shi dan adam. In ya aka da mala'ika da dabba da dan adam, dan adam Allah ya fifita shi. Shikenan sai Allah ya saka ka kai kuma sai haɗa maka duk wannan halaye guda biyu, in ka tsaya da su to za ka zama na Allah. Misali, in ka mai da kanka baka abin da ya dame ka daga ci kawai sai barbara, kai da ka zo rayuwa ba ruwanka, kai kawai ya za ka samu kuɗi ka ci kuɗi kai waye, ya za ka mata waye, aure, duk abun duniya kawai ya dame ka. To ka zama dabba. Dabba Allah ya ce innahu illa, Allah ya ce ai dabba ma ya fi ka, saboda dabba ma ya san mai bashi. Ko yaya Allah ya halicce ka, ya baka iska, ya baka duk abun da kake nema na rayuwa, musamman abubuwan da Allah ya bamu na iska da sauransu. Allah ka tuna duk ni'imar da aka yi maka nan Allah ne baka, amma kuma ya sa ka abu ka ki. To aga dabba ya fi ka kenan. To ƙasa kenan. Ya kace to in kuma ya tsaya ya zama bawan Allah, sai ya zama mai hali mala'iku. Da aga duk abin da shafi daga nan ya tafi saman nan, haka ba ci ba sha, ƙasa kuma shine. To in ka zauna sai ka zauna kamar da sallallahu alaihi yake cewa a yi rayuwar daidai, komai ka bashi haƙƙin shi. Rayuwarka ka bata haƙƙinka na iyali, ka bata haƙƙinka na komai, aure komai. In maganan abubuwan rayuwa ne, halal ka bi halal. Na da Allah ya ce a bari, ƙoƙari ka bari, yawanci ma cuta ne ka gani, in duk abin da Allah ya haramta maka in ka bi shi cuta ne a cikin ɗan adam. Allah ya ce ai Allah kan shi ya halice ka, shi ya fi son ka, shi ya kawo maka duk abin da ka gani to Allah ya ɗin nan, to na abin nan din Allah ne, duk abin da ya ce ka bari to ka tabbata in ka bi shi aka je ƙarshe zaka samu alheri ne a gare ka. In shaye shaye ne zai ɗauke maka hankali, in ne mai neman mata ne zai kawo maka cuta. Ka gane duk irin wannan, to komai yana cikin tsarin shi. Dan adam yayi ƙoƙari ya zama na Allah, yi ƙoƙari kawai ka zama na Allah, kuma na Allah nan ba zai hana ka yin komai ba. Yanzu kamar shi yana faɗa kullum, ya ce rayuwar gaba ɗaya misali a ce 24 hours ne aka baka. Yace to 24 hours ɗin shi ba wajen Allah. In ya ce shi ya ce kwata-kwata duk aka ga mutum zai iya minti 12 ya ishe ka kai sallah da alolan da sallah, minti 12 kenan ko? To in ka ɗan so biyar, minti 60 kenan. Ko? Shi kenan ba. Shi ba wajen Allah ba kai wannan minti 60 ne shi ba ka masa abin da ke tsaya akan lokaci kai ibadan nan kawai. Me yasa kuma yake son ibada? Saboda duk lokacin da kai alolan nan ka fitar da dukkan mutane za ka fitar da zunubin ka da biye da biye ka. Manzo sallallahu alaihi wasallam jiran sallah tsakanin sallah da sallah yana cikin abin da yake ɗauke yake makafiratu zunub. Ka gane kenan. Shi fa shi kenan. To awa 23 nan to Shi da abin da ba a so a cikar ka zama mai cuta ko wani abu, amma inda zaka ce kai kullum sallah kawai zaka yi yanda Allah ya ji, shikenan. Wani bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, na zo ne ka gaya mini me Allah ya aiko ka da shi. Sai ce to da farko a imani, ya ce na yarda da wannan. Sai ce to sai sallah biyar da muke yi, ya ce ya take? Ya ce azhar, asuba raka'a biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magriba uku, isha. Sai dai kuma nafila. Ya ce a'a, na tambaye ka abin da Allah ya ɗora mini farilla. Ce sai me? Ya ce sai azumi. Ce shekara gaba ɗaya azumin watan Ramadan shine Allah ya tabbata. Sai kuma in za ka yi nafila. Ya ce ni ba ban tambaye ka na ya Rasulullah, na tambaye ka abin da Allah ya wajabta min. Annabi ya ce masa sai azumi. Aka zo zakka, nan ma annabi ya ce masa gaba ɗaya a shekara in kuɗin ka yi shekara abin da ka ajiye kai nasibi ka fitar da fasantar da aka bayar. Sai kuma sadaka, saboda duk wannan ana bi ne, in kana bi kana aikin farilla, nafila yana taimaka maka ne. In an je da ka dan samu abun nan sai a shigar maka da shi.
Haka.
In ba ka kuma a ta tara maka shi. Sai ce zakka a shekara, azumi shi ma a shekara. Yace sai haji shi ma sau ɗaya tal, in ka yi shi shikenan, saura duk nafila ne. Sai ce ni abun da ka faranta mu Allah ya faranta mu shi zan yi. Sai ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yake so ya ga dan aljanna? Ce kun ga wannan abin da ya faɗa nan da ya tsaya a kai to dan aljanna ne. To abin da Allah ya ɗora masa ya ce misali duk wannan kare-karen ana taimakawa juna ne saboda don a ƙara riƙewa a shiga ciki, don abin da kai don mara abin da ka yawanci kana yi kullum ya zauna a jikinka.
Ana yi dai da haka gaskiya Allah Allah gaskiya ne, gaskiya ne.
To abun namu addini mai sauƙi ne. In duk abin da ka je ka bi kar ka matsa. To kuma duk shedan ne, shi kuma shedan dama ya alƙawarin sai ya raba mu da Allah. Shi kuma Allah ya yi alƙawari ce ni ko na bin ka, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan yana bin mu kamar yadda jini yake gudu.
Allah
To ita ma rahaman Allah haka take bin mu. Kowane ɗan adam ko kaji ko kaso ko kafiri ko musulmi, wanda yake wanda bai imani ba, duk inda halittar Allah take an ce akwai mala'iku guda biyu suna rubuta aikin da kake a rana. In alheri mai rubuta, sharri mai rubuta.
In aka san haka kuma gwamnati.
To amma sarki shine mai rubuta, shine na hannun dama.
Allah
Ba zai rubuta ba na hagu sai ya nemi izini. Shi yasa daga safiya har dare sai in baka ce Allah na tuba ba ne sannan za a rubuta laifin da kai.
Allah.
In ka ji abin da yadda Allah yake son halittar shi, abu ne mai sauƙi, ba wani tashin hankali.
Allah shiga ta malam, akwai wata ƙungiya ta ko in ce cibiya ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation wanda a yanzu dai kana ɗaya cikin jigajigan wannan ƙungiya da ayyukan take.
Eh, na'am. Eh, alhamdulillah. Eh,
Wane irin ayyuka wannan ƙungiya take yi a ƙasar nan?
to alhamdulillah, Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation wata kamar tafiyar Sheikh ne aka yi foundation da irin halayen da Sheikh yake karantar da mu, ake karantar da al'umma, ita ke tafiyar da shi. Babban ita dai aikinta shine haddan Alƙur'ani. Tun Sheikh, a san Sheikh shi alhamdulillah, watan tun da ya taso kamar mu alhamdulillah iyayenmu har na biyar yadda ake gaya wanda muka sani dukkan su mahaddata Qur'ani. An ce akwai ɗaya ma daga cikin 'ya'yan cikin kakanninmu ya kai ko wajen shekara 40 ne, ya ce shi ba zai haddace Qur'ani ba.
Allahu akbar. Na.
Kakansa cikin kakanninmu ya ɗauke shi aka kai shi gidan wani malami. Tarihi aka ce waɗansu ce a tarihi don duka har kusan idonsa ɗaya rufewa sai da ya haddace Qur'ani ya dawo. Daga mu zuriyar mu gaba ɗaya
Ba wasa.
Allah.
tuntuni mu haddata Qur'ani, ba ka taɓa samun wani ƙwace wani ɗan kasuwa ko a mu daman da Qur'ani mu Allah ya halicce yawanci.
Allah.
To sai zama mahaifinmu da kakanmu sai zama suna yawon ma kafa tsangayu ne. Irin tsangaya da kake yanzu aka je can ƙasar Bauchi da za ka samu garuruwa ƙauyuka da suka kafa tsangaya wajen karatu.
Eh, tsangaya. Ne.
Kakanmu tana gaya mana cewa ita da kanta take gaya mahaifiyar Sheikh, ta ce ai babanku shi kamar ma watan irin ruwan sanyin sama, ta ce har ya ɓace, ce amma kakan yanda ya sa babanku a gaba. Ta ce ta kai mafa in sun je gari in dai har ya daga ido ya ga shehi tare da wani a garin, ta ce ba su kwana a garin ba, ta ce za su ɓata mun ɗana. Haka zai ɗauke su ta tafi wani gari a kafa wani garin kuma.
Allah.
Kwata-kwata haka yake bin sa. Shi shehi da kansa kuma yana gaya mana cewa akwai wani lokaci yakan tafi je babansa, babansa yana da doki, sai yana bashi dokin suna tafi, yana zuwa ya masa ciyawa. A san doki za ka kai shi sannan ku dawo da ciyawa.
Na ga da ciyawa ba bayan ya ci.
Shi ya ci mana in yana tafiya tilawa yake, in ya je yana yanke ciyawa Haka zai yi tilawa, ya ɗauko abincin ya kawo. Wata ran baban sai ya na gane ya fa girma ya zama malami sosai. Ya ce ba na ba gane wasa kake, ba ka son ka zauna a gida yasa kake tafiya da doki, ba ka dawa da wuri. Ya ce yau ka mu tafi in je in da kake kiwon nan. Suka ɗauki ta tafiya, ashe waje ne mai nisa. Su a dawa baban ya ce sai da doki.
Allahu akbar.
Saboda haka ba a harkan wasa ba ne. To tun da shi ya taso aikinsa kenan Alkur'ani. Har Allah ya kawo mu, ya dawo mai ya dawo Shehu Ibrahim radiyallahu, Shehu Ibrahim Kaula ya zo ya zo malaminsa, ya zo mai yawon wa'azi. Tun ana tafiya da kafa, ana zuwa da keke. Mun tashi ma mun samu irin wannan kanana ƙananan abubuwan, har aka dawo mota. Shi ka ga shi bai zama, mu da ba mu san shi ba ma a gida. Yana da wani kaninsa, Allah ya masa rasuwa, shi muka sani. Shi kullum wajen wa'azi yake. Mu a wajen mu na cewa mutane ba ma sanin shi ya dawo sai irin juni kiɗan BBC ɗin nan, wani wanda ake da asuwa ƙarfe daga mun ji a sama to
Sarewa.
Kun san shi ya dawo.
Shi ya dawo. Kuma shi kare mu da shi kawai salamu alaikum ne.
Allahu
Saboda shi wannan kanin nasa shi ya riƙe mu, shi yake mana komai, addu'a, makudin makaranta, fada, waye, bulala a irin wannan lokacin. To shi bai dawo ma yana yawan zama gida sai da kanin ya rasu, Allah ya ji shi. Haka ba maganan wasu. Tun daga nan sai aka kawo makarantun Alkur'ani. Aka dawo, ina tunawa mu a nan gida wajen 70s muna zuwa Maiduguri. Akwai shi mutumin shi abokin Shek din, ana cewa Shek Ali dan Kellori. Can mu muka je makaranta, misali mun je bara da sauransu. Da muka dawo, to kaga mutane suna kawo ƴaƴansu gidan Shek saboda neman albarka ne. Don shi ya ce to tun da haka ne yanzu mu bi kowane gari a kafa makarantan, wani lokaci a kai kannan mu ko a kai wani malami, kuma a su mutanen garin da suka kawo ɗansu ya haddace a buɗe masa makaranta a wajen. Ya zama yanzu zaka samu akwai makarantu irin wannan sama da 600 Na kasai na Alkur'ani, kuma wanda babu hukuma a ciki, daga iyayen yara sai foundation ɗin su suke ƙoƙari.
A ƙasa.
Su kaɗai suke.
Yasa har yanzu zaka samu muna da makarantar da ake biyan malami 10,000. Kuma sannan shi ce kada ƙara kuɗi. Na ji ko 500 ne ake a wata ne. Ya ce kar ku ƙara kuɗi, saboda in kun ƙara kuɗi talakawa ba su kanta Alkur'ani ba. Yasa yanzu duk shekara zaka samu muna fitar da namu kawai, maka fitar tun yanzu yara ba su fi shekara 13, muka fitar da yara 3,000 da wani abu Ta Alkur'ani.
A duk shekara.
A gaskiya, saboda a Katsina ni fari ma Shek interview ranar da aka fara ya ɗaliban farko na foundation nan.
To, yawa, kaman Kwarai da gaske.
Dan layin gida ma akwai makarantar farko na Sabon Unguwa.
Kwarai da gaske.
Katsina.
A karan Allahu, idan muka duba za mu ga cewa ana ɗaga mana hannu wanda za mu tafi daidai hutun takaitaccen rabin lokaci. Amma kafin mu tafi zan so in ɗan ɗora da wata tambaya da zan maka wanda idan mun dawo za ka ci gaba a kanta. Mu kalli kanmu a cikin wannan fili kamar muna babban masallacin Juma'a ne na babban birnin tarayya Abuja wanda ake gudanar da irin waɗannan addu'o'i na musamman wanda ake tara al'umma baki ɗaya. Zan so kai ma al'umman mu ko kuma masu kallon mu da sauraron mu cikakken bayani idan aka zo irin wannan da me ake farawa.
To.
Amma kafin Shek ya ci gaba da wannan, to za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Masu kallo da sauraron mu, a dakacin mu domin amshi wannan ɗan takaitaccen sako. Bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci, kamar bisa al'adar wannan shiri, za mu faɗi nambobin da za a kira shehi domin a yi mishi tambayoyi, shi kuma ya amsa a cikin hukuncin Allah. A dakacin mu.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito kwanmu da kwarkwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada Mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta bullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce kwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
To barkamu da dawowa. A masu kallo da sauraronmu a daidai wannan gaba da muke ciki, wadda bayan mun dawo hutun takaitaccen rabin lokaci, a bisa al'ada mukan ba da lambobin da ya kamata a kira mu a kansu. Lambar da za a kira mu ita ce 07040904466. Zan sake maimaita lambai: 07040904466.
Kuma shehu, masu kallon mu kasu shiga wani hurumin da ba muke tattauna a kai ba.
To a dama zan sake ƙara shaida musu babban maudu'in da muke kai shine mahimmancin kishin ƙasa da yi ma ƙasa addu'a. Wannan shine babban maudu'in, wanda kuma babban bakonmu a wannan makon shine a Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda a yanzu haka muna tare da shi. A Sheikh, idan ban manta ba, na yi maka wata tambaya dab da za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, inda nake tambaya cewa a yanzu dai ga ka a babban birnin tarayya Abuja, inda ake gudanar da addu'o'in nan na musamman domin ƙasa ta samu zaman lafiya ga al'umma baki ɗaya. A menene mahimmancin ko kuma menene ake me yafi ɗaukar hankali a wannan addu'a da ake yi yanzu haka, da ake gudanarwa yanzu haka? Amma kamar ga wani kira na farko nan mun samu, ko da yake wannan kiran ma dai kamar mun rasa shi, muna sa ran wanda ya kira mu zai sake kira namu. To in me ke ɗauka a hankali a cikin fagen da ake gudanar da wannan?
Me ake yi kuma me muhimmancin? Wato muna mai da shi kamar ma kamar yanzu in aka yi wa'azi, aka faɗakar da mutane, sannan aka ba da auradai na in an koma gida a ba da zikirori da ake, hasbunallah wa ni'mal wakil.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mashallah. Suna na Zaharaddin Abba, ina kira daga karamar hukumar Kumbotso, jihar Kano.
Zaharaddin, barka da shigowa wannan shiri. Me gudunmuwarka?
Tambaya ta nan shine, an gani Alhaji Ibrahim, Sheikh Alhaji Ibrahim a Saudiya ranar Laraba bayan cewar an riga an kulle aikin hajji. To dama yana can ne ko kuma daga baya ya samu cikin ya tafi a gwamnatance ko kuwa a raɗin kan shi ne?
To zai baka ansa.
Zai baka ansa yanzu.
Shi kana sauraron ka.
To alhamdulillah, gaskiya yanda ka faɗa Yanda ka faɗan haka ne.
To mun gode.
Bana na yi zamo kusan ni ne na ƙarshe na shiga Saudiya.
Haka.
Abin da ya faru kuwa, Sheikh Khalifan Sheikh Ibrahim, Sheikh Muhammadu Mahi, ya zo Najeriya da aka shirya addu'a a Kano. To sai ya zama ranar sai ya zamo shi kuma sai ran Talata zai koma. Ya zama kuma ranar Laraba ranar fita Mina.
Arfa. Mina, okay.
Mina kenan.
Ran Laraba ba?
Eh.
Alhamis.
Bayan Shehu ya tafi, sai na hau jirgi daga nan, na hau jirgin Turkey zuwa Riyadh, saboda babu jirgin da zai ɗauke ni lokacin Eh, Saudiya, ba jirgin da zai ɗauke ni lokacin bizan haji.
Direct zuwa Saudiya.
Sai dai to ni da bana da irin bizan shekara ɗin.
Haka.
To sai na ce to yayin hau jirgi na kawai sai in sauka. Sai na sauka a ƙasar na sauka a Saudiya ta Riyadh ranar Laraba, ran da ake fita Arfa, Mina kenan.
a ƙasar Turkey. Akan kala ga wani kira da mun ƙara samu yanzu. Hili ne na masu Assalamu alaikum.
To
Assalamu alaikum.
To shi wannan taƙaice dai, alhamdulillah, sai na sauka a Mina a Saudiya ranar Laraba ana fita Mina.
Na zo Jidda, yamma ta yi, na zo zan wuce, suka ce a kai kuma ai an riga an rufe, kuma baka da bizan haji. To passport ina daman biza biyu ne, ina da bizan haji, ina da bizan abu na ma na aka tambaye na iya fa sai na ce ni biza na zo ziyara ne. Abin da yasa kar na ce haji su ce ma an rufe maganan haji.
An rufe. Haka.
Insha Allah na sauka, sai suka ce ai kalas, har ma so suke masu kawo mutum, don na ga an kakkawa mutane, har ni ma kamar ma an kama ni, don ni ma an ce mini in shiga wani ɗaki in je in ba da kamar statement. To ina zuwa da sauri na lura na ga mutane, to Allah ya taimake da sai na fita. Na fita na je hotel na yi zamana. Da safe sai tunani ya zo mini, ranar Arfa kenan, ranar Alhamis. Sai na tafi iya fa na nemi shi management din shugaban custom, immigration. Na ce masa ga dalili, sai ce to a gyara mini.
Assalamu alaikum.
A shigar da visa ta ta zama ta haji din.
Alaikum salam. Ina yi masu gabatar da wannan shiri barka da wannan lokaci.
To barkan ka da.
Ina yi ma Sheikh barka da zuwa wannan shiri na
Ya sunanka, daga yanke magana?
Kuna magana ne daga Muhammadu Sani daga Zaria.
To barka.
Muhammad, me gudunmuwarka?
To a tambaya da nake so in yi ma Sheikh shine ta waɗanne hanyoyi za a bi domin ƙara ƙarfafa ma yara gwiwa wajen kishin ƙasa da kuma yi wa ƙasa addu'a ɗin, duba da irin halin da ake ciki a yanzu da ƙasa da duniya ma baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Muna yi ma Sheikh fatan alkhairi da fatan zai koma gida lafiya.
To mun gode ƙwarai,
Allah ya sa mun gode.
To alhamdulillah, shi dai mai haji, na shiga haji din. Ranar Alhamis shi wancan shugaban kwas na iya immigration ya zo ya samu masu shigar da mutane, don ranar zafi ne, ba a shiga Makka, ranar ake Arfa. To alhamdulillah ya zo da kansa ya ce a gyara. Na je, bayan na gyara cikin aka game da bizar tawa, aka yi abin nan ɗinta, aka sata ta zama tana aiki. Sannan ya zo wajen masu tasiri na shiga Makka, su ma ce su gyara mu a nan take. To alhamdulillah na shiga Makka wajen na shiga shiga filin Arfa ƙarfe 2.
Malam, dole wannan ya tambaya ko ni ai abun ya bani mamaki.
Ƙarfe 2, ƙarfe 2.
Assalamu alaikum.
Ni din ne kuma na je yaƙin haji.
A dole
gode wa Allah kuma.
Assalamu alaikum.
Sani ne na ƙarshe ma.
Ko dai mutanen ɓoye suka ɗauke su.
A da ma na yi ƙoƙari kasan dai yi na ƙarshe ne wanda na shiga. Alhamdulillah kuma Allah mun gode Allah. Lalle na tafi.
To sai mai tambaya ta biyu.
Mai tambaya ta biyu a to shine haka ne. Ya ga cikin abin da ake cewa a ƙasar mu cewa zaka ji an ce ba mu da kishin ƙasa, ba mu da kishin ƙasa.
Assalamu alaikum.
Sai ya zama cewa kowa.
Ya buɗe baki.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin alaikum salam. Da wa muke magana, menene gudunmuwarka? Da wa muke magana?
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Malam Isa Jalingo.
Da Allah ka dan buɗe baki sosai, Shek yana jin ka.
Menene tambayar ka ko gudunmuwarka?
Malam Isa Jalingo.
Da Shek yana jin ka, ka buɗe baki sosai kai magana.
Assalamu alaikum. Na ce kana magana da Malam Isa Jalingo.
To barka zuwa Malam Isa.
Muna sauraron ka. Menene gudunmuwarka?
Ubangiji yanda Allah ya shigo da shi wannan filin, Ubangiji Allah koma da shi gidansa lafiya.
To amin.
Amin summa amin.
Kuma ina roƙon Ubangiji Allah kara masa ɗaukaka, Ubangiji Allah kara masa girma.
To amin.
Amin.
To Allah kuma ina roƙon arziki, do Allah mutane suna waɗu raɗe raɗe akan marigayi tsohon shugaban ƙasa. Don Allah a dinga jan hankalin mutane, musulmi dan uwa musulmi ne, bai kamata a ce suna irin wannan kalmomi da suke wallafa shugaban ƙasa ba. Yana kwance a kabarinsa, amma don Allah wannan abun na kwanta ina kuka, abun ya dame ni. Wani ma ya ce wai shi ya ga marigayi wai yana wutar jahannam. Wannan ba kalma ba ne.
To Shek yana jin ka. Mun gode.
Insha Allah zai yi ma ƙarin bayani akan haka.
Wallahi yana tabbatar na wannan abu, wannan bai kamata ba, a dinga jan hankalin musulmai su daina irin wannan abu da Allah.
To mun gode. Mun gode. To To Allah ya sa.
Da zaran a tashi lafiya.
To shi ga wani layin nan sai mu haɗa tambayoyin.
A jira Shek ya ansa wannan ko kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna lafiya.
Lafiya lau, da muke magana? Wa yake kan layi?
Ya buɗe baki. Ka buɗe bakinka sosai da Allah kai magana.
Na'am.
Yawwa.
Muna yi wa Shehu barka da saduwa cikin wannan program.
Shek na jin ka.
Da waye muke magana?
Suna na Abba Aliyu daga Katsina.
To Abba.
Na'am.
To me gudunmuwarka ko tambaya?
Tambaya ta ga Sheikh. Ok, tambaya ta ga Sheikh shine yawanci akan gan shi a ƙasashe na duniya, Bangkok, Thailand, wani lokaci ma har a gan shi a su ƙasashe na su Amurka da makamantansu. Shi ban sani ba, shi ma kuma yana cikin harkoki ne na kamar zuba hannun jari Ko kuma zai haɗaka ce dai ta tsakanin shi na mu'amala da mutane na duniya makamanta daban-daban? Wannan shine tambaya ta da Sheikh. Muna Sheikh fatan alkhairi.
To mun gode, Abba Aliyu.
Alhamdulillah.
Kashe kashe Sheikh ya bada ansan nan guda biyu.
Na farko, mai magana kishi, cewa zai a saka wa yara kishin ƙasa. To jama'a su yi ƙoƙari su lalle a saka kamar da muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kishin ƙasa yana daga cikin imani. Za ga duk sauran ƙasashe, za ga cewa yanayin yadda ake karantar da suna yaran daga makaranta yake sa musu kishi din. Saboda kaga yadda suke a sauran ƙasashe, ya wuce daga Allah, za a ce maka daga Allah sai ƙasa.
Sai ka saka.
Irin wani da su Saudiya su wayan nan. To dole ne, saboda in ba kishin ƙasa to ba al'umma.
Gaskiya ne.
Kowa ta kansa yake yi. To kai ka yi ta kanka, ka dama don kanka, ka Allah bai halicce ka don kanka ba, kai ka Allah ya halicce ka don jama'a ne. To in muka riƙe aka sa kishi a nuna mutum ƙasar ita ce. Misali yanzu an bani wani amana na ƙasar nan akan zan yi wani aiki, sai na ɗebe kuɗin na ƙi yin aiki ɗin.
Ka cuci al'umma.
To haka na cuci al'umma, na cuci kaina ni ma.
Ka cuci ƙasa.
Me zan yi ma da kuɗin?
Gaskiya.
Haka yake.
To amma sai ka je ka mana hanya mai kyau, ka mana asibiti mai kyau, ka mana makaranta mai kyau. To kaga kai ka kafa ƙasa kenan, saboda haka wanda za su zo daga baya ɗaurawa za su yi kan wani abu.
Gaskiya ne.
Gashi yanzu ba gani shugabannin mu wasu a ce bai da lafiya mutum sai a ce maka Wai sai an kai shi ƙasar waje.
Wasu ya je ƙasashen waje.
Kwanan nan in mutum ya da shek ba mu son mu riƙa fita da shek saboda yawan jirgi, yana lokacin ya sauka sai mu ga kamar yana nuna kamar an dan sami wani abu ya same shi a jirgi. To sai muka ce mu daina kai shi asibiti. Tunda shi shek alhamdulillah wallahi ba duk yanda ya kai shi gaba likita zai ce wannan dattijo lafiyansa lau, bai da hawan jini, bai da komai, kawai matsalar shi ba a kiyaye, wata kiyayewa ne baya samun mai kyau, saboda shekarun shi yanzu ta kai ma kar ya yawaita fita cikin mutane, saboda sun ce wani immunity ne kuma kuke ce mishi.
Masha Allah.
Eh, kamar bizin da ma.
Eh, to mutane irin kowa, waɗansu masu cututtuka, waɗansu wato irin jikinsa bai da garkuwa, shekarun yayi.
Bai iya riƙe waɗannan
Eh, Allah.
Misali sai suka irin wannan ne. To na dawo daga aikin haji, an zo same shi don da alhamdulillah da muna lura. Na zuwa na ce, ah kai, ni ban gane shek inda na gan shi nan ba. Ashe shek ya daina cin abinci ne. Haka kawai sai ya zo daga sai ya zuba. Ashe ko ba a san me ba ne. To sai na ɗauke shi na kai shi, muka nemi wani asibiti a Bauchi private. Mu kai shi wajen, maimakon muna kai masa jirgi, mu ajiye shi a wajen. Wallahi malam, ayi haƙuri. Amana ce ta Allah. Sai aka ce ana neman CT scanner. Wani abu da ke ce wai CT scan.
Za a yi mishi.
Wani likita ya zo ƙwararre, amma ce ba zai masa aiki ba sai an kawo CT scan. Duka wallahi sai asibitin suka ce suna da shi ya lalace. Na asibitin gari shi ma ya lalace. CT scan fa.
Na san. Mashinin za a auna shi
Sai ya ce wani ce ai ma notice gaba ɗaya babu. To Allah sai da aka yi hayan jirgi, yanda ake nan da ruboci nan ya kai dala 10,000 ko wani abu. Aka yi hayan jirgi sannan aka zo Abuja ne aka yi shi ma da daga can wasu na cewa suna ganin wani abu a ciki. Da aka zo ainihin likitocin na nan su fita ba komai, scan ɗin sai fito fili. Kaga da in ma a can ne wataƙila da ma za a ce za a masa aiki. A nan sai likita ce ba wani abu ba ne, kawai wani abu ne da aka yi, amma kuma shi ne, amma rashin cin abincin sannan shi ne kawo Misali ake to ka gani a ce yanzu ya kamata a ce duk kowane gari ma da komai na asibiti.
Shi ne matsala.
Ƙasar nan Allah ya ba mu arziki, kuma shugabannin nan suna yi kamar kwanan shugaban ƙasa ya ce mun ga ya ce wa mutane gwamnoni yana cewa ni fa na tura muku kuɗi amma yanzu ban ga canji ba. Kuma ana son shugaba irin haka din, ka tara makara ga musu gaskiya.
Mun ga haka mun ma.
Kowa ya gani. Allah ya taimake shi. Misali gaskiya ne, yace ya ina tura muku ni ban ga canji ba, ni ba zan yadda ba. Aga wannan yana da kyau shugaba ya riƙa tambaya. Amma a ce gaba da irin wajaje a ce babu irin wannan abu ƙarami, to kaga to me amfanin kuɗin da kaje ka ɗiba? Ka cuci mutane, ka cuci kanka. To shine gaskiya dole ne a shiga a sa mutane son ƙasa da kuma addu'a. Wato son ƙasa ka yi imani, addu'a kuma Allah ne komai. Shugabannin nan ba su da komai a hannunsu.
Gaskiya.
A nuna mutane Allah nan shine mai komai.
Gaskiya.
Shi amma kuma yadda yake so haka, inda kaga muke nan da wahala haka ya so, kuma ba wanda ya sai tambaye shi. In ya ga dama ma ya ce in sha yuzu hukumu, ya ce in na ga dama gaba ɗaya zan halaka kuma an kawo waɗansu halitta. Ba ga tsunami ba, ba gaba ɗaya gari yake ɗaukewa ba.
Gaskiya.
Haka Allah yake yanda ya haka ita, amma in kuka haƙura da yanda ya muku to sai kuma ya sake gyara muku. Amma kuka yi ta musu sai barku da musu shi don mu gane wa zai gyara muku. To haka yana da muhimmanci sa wa mutane kishin ƙasa kuma da addu'a. Sai addu'a na biyu me yake faɗa?
To Sheikh, akwai wanda ya tambaya. Akwai wanda ya bugo ya tambaya cewa A yi mutane a jawo hankalin mutane kan Buhari ɗin nan.
Yawwa, sannan kuma kamar misali yanzu, kamar misali irin General Buhari.
Wato Ishaq daga Jalingo kenan.
Isa daga Jalingo. Kamar da kaga duk irin halayenmu ne na irin al'adu irin namu. Yanzu shi General Buhari, ko da ba shugaban, ko da bai shugabanci ba, in aka ce maka ya mutu, cewa za ka yi Allah ji kanshi.
Allah ji kansa.
Ko da shekarun shi kawai da Allah ya kawo maka cikin zakan shi. Sannan kai ka zauna kana cewa Buhari Buhari. To yanzu misali kamar yadda shugaban kasa yanzu ya ce ni fa na Buhari ya riga ya ba da umarni a yi, ba a yi ba ne. Ni ɗin nan da shi mun zauna, ce ka gaya wa Sheikh a yi haƙuri, muna ƙoƙari, amma abun ya fi ƙarfin mu, saboda mutum ba zai iya yi shi kaɗai ba.
Gaskiya.
Ka ce shi kullum ya riƙa mana addu'a, Allah ya sire mana wannan abu. Shaida ne, kowa yana gani. Ya ce mun ganin da ya ce gaya wa Sheikh mini addu'a, mana addu'a. Wata ran ya taɓa ce to ya za mu yi abin da duk muka yi, wallahi shi da kansa ya faɗa, abin da muka yi tunanin in mun zo za mu yi wa talakawa, mun zo mun samu abun yi ba haka ba ne.
Allah.
Muna jin kunyan ma mu koma wajen talakawa mu ce su sake zaɓen mu. Wannan zaɓe na biyu ne. Sheikh ya ce a'a, in baka je ba waye zai sake? Ai haƙuri dai, ko Allah zai canja. Ya ce ba dai an ci amana mu, wanda suke kusa da mu su suka ci amana mu, mu kuma ba za mu canja mu ba. Mun ya ce ni al'ada ta ban iya sabon mutum ba, yana lahira yana ji. Ya ce ni al'ada ta ban iya sabon mutum ba, amma wanda yake tare da suke da ni su suka ci amana, to ya zan yi?
Allah.
To kai mai ruwanka?
Ba shi ya fi masa.
Masallan ya riga ya mutu, ko ba Buhari ba ne, dan Allah jama'a, ko ba Buhari, duk wanda aka ce maka ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an kulle maganar shi, nema masa gafara.
Allah. Allah.
Sannan kai bawan Allah, ko ma ya maka ka yafe mishi, ka jira kai ma Allah zai maka wanda zai yafe maka.
Gaskiya.
Kai din kana yin kullum dare ne, kana yin daidai ne. Amma shi zaka ce in wanda ya mutu kace Allah ya masa gafara, kai ma an ka mutu wanda zai ce Allah ya maka
Gaskiya. Allah
Allah zai wannan
gafara.
mai gafara.
Amma kai za kai ma an maka, to me amfanin shi?
gaskiya ne.
Wai ya zai
Allah muna ne muna kuma nema mutane gafara su masa su ta addu'a.
Sai kuma wani da ɗan jiha mu da ɗan Katsina.
Wato Aliyu, Abba Aliyu kenan.
Eh,
Yawa.
na'am.
Da yake cewa wai shi yana ganin shek yana zuwa jihohi ƙasashen duniya daban-daban.
Eh, ba za muka zai gamu a China.
Ko kana da hannun jari ne ko kuwa dai ziyara ce ta
Eh, zai gamu a China, zai gamu a Hong Kong da sauransu.
eh
Wallahi duka ai tafiyan addinin musulunci ne.
Allah.
Ina tunawa wani na yi ticket. Ban taɓa je, kullum ya ce mun Sheikh kullum kana yawo. Ni ba ka sai ticket a wajena ba. Sai ce to kai ga mun ticket nan je London ne na je. Sai ya mun ticket din ko ya mun ticket din 7 million ne nake ji. Kai aka yi. An kwana ku ce Sheikh ana ta shi da kaya ko na san dai zaka ci riba. Nake masa wallahi ban shigo ba sai don addu'a. Wani addu'a ne za a yi. Ina son halarci addu'a ne. Ya ce ah, miliyan 7 Sheikh? Na ce ah, to mai ruwanka? Shi mai yin ba yana zuwa neman kuɗi ba ne? Ni kuma na je neman lada ne da kuma sada zumunci na ƴan uwana Tijjanawa. Yawanci duk inda muka je ɗin nan maganar addini ne. Ba inda wata ran na je China ma na samu ana wata kasuwar duniya. Sai mutumin na yin azumi alhamdulillah. Kullum sai in sauko suhur. Sai ce wai kai ba na ganin ka da safe kana saukowa kuma ka na ce a'a, ni na zo addu'a ne kawai. Haka ina godewa wanda ya tambaya.
A shek a shek wani hali ake ciki na maganar ƙungiyar nan da kake jagoranta ta haɗa kan al'ummar musulmi ba tare da wani bambancin aƙida ba?
Ok, ita wannan alhamdulillah, watan shi shugabanmu Sheikh Muhammadu Mahi Sheikh Ibrahim Inyass yana shugabantar wata ƙungiya Ittihadul Islam mai haɗa kan musulmai.
Na.
To sai ita ƙungiyar Rabida ta duniya gaba ɗaya ita gayyace mu, muka je ta nuna masa zuwa jin labarin shi ku kuna da jama'a da yawa, yaya za a yi, ina son ku zama part ku riƙa mana aiki a inda ba mu. To ita ce wannan ƙungiya ta Rabida ma ni na aiki da Ittihad, ni ne wakilin su a Najeriya. Bukata kawai shine musulmi dan uwan musulmi ne, mumini dan uwa abokin dan uwan mumini ne.
Gaskiya.
Shi wannan addini namu addini ne na zaman lafiya, addini ne na haɗin kai, addini ne na ci gaba, ba addini ne na cin mutuncin juna ba.
Gaskiya.
Mu gane wa junanmu ba inda za mu je da wannan ƙaryar. Ma'anan ƙarya duk abin da ya fito ba cikin wannan maslaha ba to ba na addini ba, son zuciya ne.
Gaskiya.
Saboda haka to kalas, in ka ce wannan ɗan ɗari ne, wannan ɗan waye, ai dukkan mu mun yadda la ilaha illallah dai ta haɗa mu ko?
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda yake cewa la wani abu, la ilaha illa ta haɗa mu ko?
Babu. Ita dai kalmar dai ce.
To mu zauna la ilaha illallah.
Allahu akbar.
Sannan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Alqur'ani ba wanda ka ji ya karanta Alqur'ani ba irin namun nan ba.
Haka.
To haka mun haɗu Alqur'ani ko?
Kuma ba wanda ke nashi daban.
Babu, Qur'ani nan dai guda ɗaya ne duk duniya.
Ita ɗaya ne.
Sannan ibada ba wanda ya ƙara wata raka a kan raka'o'in shi. Ba wanda ya je sallah asuba ya yi azhar lokacin sallah asuba.
Ya.
Haka lokacin sallah ma ɗaya kenan. Ramadan ba wanda ya taɓa yin wani ya shiga wani azumi Ba cikin Ramadan ba.
Azumi. Ramadan ba, haka.
Ko hajjin mu duk iri ɗaya.
Haka.
To ya za mu zo muna wasanni, muna ka wani yana kafirta wani? Akan me za ka kafirta mutum na me? In haka ne ka bari mana ma ka je ka kira wanda shi bai san Allah ba, ka san da shi Allah ya shigo cikin tafiyar tukuna. Wannan ka already ka same shi. To amma aiki ne na masu son raba kan musulmai, saboda in musulmi suka haɗu waje ɗaya, to abun fa ba za a iya cutar su ba. Duk abubuwan da ake a ƙasashen musulmi da an san muna da magana ɗaya ba za a yi mana ba. To amma amfani kenan a rarraba mu, aka rarraba. To shine wannan ƙungiya ta Rabita dama aikin da ta haɗa kan dukkan musulmi. Za mu zo ne yanzu muke shugabantar wannan tafiyar, kuma alhamdulillah muna abubuwa su caccanja da yawa da irin ziyarorin junanmu da muke da sauransu. Kuma ta wannan kalman da ake cewa kafiri kafiri, ita ma ta ragu. Abubuwa dai suna ta fahimtar juna.
To malam, cewa akwai
Akwai abin da nake so muka yi mana bayani akan shi akalla a cikin minti 1 rak. Shin wani fata gare ka ga ɗaukakin al'umman musulman Najeriya da kuma wanda suka halarci wannan taro na gudanar da addu'o'i da kishin ƙasa da ake
Fata cikin gaggawa, jama'a, alhamdulillah, mu tsaya a ƙofar Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi da ba mai yi sai Allah. Allah ne mai yi, Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa. Mu ji tsoron Allah, mu riƙa tuna Allah cikin al'amuranmu gaba ɗaya. Duk wani rayuwa ba mai maka sai Allah. Rayuwa kuma yadda Allah ya so haka take. Ka tsaya a ƙofar Allah, a tsaya a kan sanin addini, a gaddade da Allah nan shine komai. To wanda muke ƙara umarni shine kullum kamar yadda addini dai shine wannan, na tsaya kan harkar addini saboda zuciyar nan ta gyaru, abubuwa su gyaru. Ka yi wa ƙasar ka addu'a, ka yi wa jama'an ka addu'a. Wannan bala'i da muke ciki na wannan jarrabobi da Allah ya mana, addu'a ne kawai zai yaye. Mai duk kuma da yadda Allah ya shi Allah ya yarda ka yadda da yadda yi. In wahalar ne ma ka yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni al'amarin mumini yana bani mamaki. Yace me yasa? Yace saboda in ya ga mai kyau ma wa ya kawo? Allah. In ya ga mara kyau ma Allah. Saboda haka to kawai ka tsaya wa Allah, shi ya ga dama, shi ya halicce ka. Shi ne wannan kira da muke yi. Muna fata Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana. Ko kuma da kuke isarwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dama balligu anni balligu, ku isar, ku isar, ku isar, ku isar. Kuma Allah ya ku ta isar, ku ta kawo bayan Allah suna bayanin haka, ita isarwa har mutane su samu zaman lafiya cikin zukatansu.
Lokaci yana ta hararen mu. To masu kallon mu da sauraron mu, godiya ga Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato jigo a majalisar koli ta harkokin addinin musulunci a Najeriya ko kuma Afirka ma baki ɗaya. A mamadin
Abdulrashid Mamin Kura ne ke cewa nake malam fatan alheri. Allah ya lafiya.
Ni Shehu Abubakar nake addu'a mu haɗa a wani makon idan Allah.
Mun gode. Allah maimaita mana. Assalamu alaikum.